بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen Suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Yau insha Allahu za mu tashi a farkon Suratul Jinni. Suratul Jinni sura ce makiya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Jinni take karantaswa shine tabbatar da Alkur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Yana daga cikin dalilai da Allah ya kafa mabayi wajen gaskata Alkur'ani shine ɗauko labarai waɗanda suka shuɗe da kuma labaran da ba su zo ba ma a basu, in sun ci karo da su zai tabbatar musu da Alkur'ani magana ce ta Allah. Yadda rayuwar jinnu yake, yadda suka yi imani da Allah, da mutanen kirkinsu da fajiransu, da yadda shaidan ya yi amfani da wata tawaga a cikinsu domin batar da bayin Allah. Domin dama ya yi alwashin bin kowace hanya don ya ga ya halakar da ɗan adam. Ya yi alwashi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa zai bi ta kowace hanya sai ya ga baka shiga aljanna ba. Wannan Suratul Jinni ta ankarar cewa yana nan bai fasa ba, kuma yana kan aikinsa da waɗanda suka bi shi daga cikin shaidan. Waɗansunsu sun yi imani, sun yaƙi tafiyarsa, sun bi Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma waɗansu suna nan akan turbarsa. Wannan an kararwa ne ga duk wanda ya yi imani da Allah. Idan ka kalli labarin da Suratul Jinni ta zo da shi, za ka fahimci Alƙur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ambata, ya yi alwashi cewa sai ya batar da 'yan adam, domin hanyar Allah guda ɗaya ce. To ya yi alkawari a gaba ga Allah zai datse wannan hanyar. Kaga yana da kyau duk wani mai imani ya dinga kwana yana tashi da wannan abun da shaidan ya yi alwashi a kai. To ta wace hanya za ka bi? Ta yaya za ka kubuta? Kar ka ɗauki maganganun nan da ya faɗa cewa maganganu ne na banza da ba su da ta'asiri, tunda ba a gaban ka ya faɗa ba. Amma Allah ya ɗauko maganganun da ya faɗan a kanka da zurriyarka ya gaya maka. Kaga ai ana so a ankarar da kai ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi umarni ya sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ya ƙi, ya yi girman kai. Bayan Allah ya la'ance shi, sai ya ce Allah ya mishi wata alfarma. Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'asun. Qala innaka minal munzarin. Qala fa bima agawaitani la'aqudanna siratakal mustaqim. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace ya Allah, ka mun wata alfarma guda, ka jinkirta mun rayuwata zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama. Qala innaka minal munzarin. Allah ya ce an jinkirta maka. Qala sai ya ce bima agawaitani, fa bima agawaitani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qala ya ce ma Allah fa bima agawaitani, saboda taɓar da ni da kai Allah, ka tsine mun albarka, ka tsine mun albarka. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu wannan hanyar ka madaidaiciyan. Hanyar ɗaya ce, kuma duk wanda ya shiga aljanna ya samu rahamar Allah wannan hanyar ya bi. Ya ce to zan tsaya in datse hanyar, duk wanda zai bi hanyar sai na haɗu da shi. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zakke musu wajen batar da su da ɗaga su akan wannan hanyar ta gaba gare su, bayan su, daman su, hagun su, ta kowace fiska zan zo musu. Wannan ba a gabanmu ya faɗa ba, a gaba ga Allah ya faɗa. Allah ya labarta mana saboda a ankarar da kai. Ya ce ma Allah wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu da yawa a cikinsu suna masu maka biyayya da godiya ba. Ya ce ba za ka samu da yawa cikin masu binka ba, ba za ka samu da yawa daga cikin masu maka da'a ba. Jama'a mun fahimta ko? A suratul Hijr ya ce mishi qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Lokacin da Allah ya nemi mala'iku su yi sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, wadda Iblis ba mala'ika ba ne, amma dai yana cikin wannan tawaga ta mala'iku. Duk suka faɗi suka yi sujuda, shi sai ya ƙi yayi. Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ya hana baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? Me ya faru? Me ya same ka? Kala sai ya ce ma Allah lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ba zai yiwu ba ne kawai, ba zan yi sujuda ga mutumin da ka halicce shi daga busasshiyar bakar tabo. Yace ba dan yi ba ne kawai, ba dan yi ba ne. Ba ya kawo dalilinsa ba.
Qala lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah sai ce mishi, to fita mun daga aljannata, ka zam la'ananne wadda aka nisanta shi daga rahamar Allah. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ka jinkirta min zuwa lokacin da za a tada bayi. Jama'a, ka kalli irin abin da ya faru a wajen. Tsine mishi albarka Allah yayi. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, la'anata ta tabbata akan ka har ranar alkiyama. Bai ce ma Allah kai haƙuri ba, bai tuba ba, bai ce zai gyara ba, bai nemi afuwa ba, sai nemi wata alfarma. Rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ka ban dama a ja kwanana har zuwa lokacin da za a tada duniya. Qala fa innaka minal munzari. Allah ya ce mishi an jinkirta maka. Wannan kin tuba, wannan kin neman afuwa a gun Allah da neman a bashi nisan kwana, ya nema ne don ni da kai. Yana so ya huce ne, yana so ya ɗau fansa ne. Ila yawmil waqtil ma'lum. Allah ya ce mun jinkirta maka har zuwa ranan nan da aka yanke sananne, shine ranan alkiyama. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, bima agawaita ni, ai bi sababi igwa'ika li, Allah, saboda tabar da ni da kai akan wannan mutum ka tsitsine mini albarka. Bima agawaita ni la uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da duk sabon Allah a bayan ƙasa. Duk abin da baka so zan mai da abin yana burge su. Duk abin da baka so zan mai da abin yana ba su sha'awa, yana burge su. Wala ughwiyannahum ajma'in, zan tabar da su in batar da su baki ɗaya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka keɓantattu masu ikilasi da tsoron Allah, su ne ba zan iya far musu ba. Wadda shi dan ya toge, bai toge malami ba, bai toge jahili ba, bai toge mace ba, bai toge namiji ba, bai toge mai kuɗi ba. A'a, ya ce kawai illa ibadaka minhumul mukhlasin, keɓantattun bayi wadda suka zam don Allah suke addini kuma sun tsaya akan tafarkin Allah, ya ce su ne ba dan iya far musu ba. A suratul Isra'i nuna annabi Adam yayi, ya ce a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ya nuna annabi Adam ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ya ce kaga wannan da ka daga darajarsa ka karrama shi a kaina, ka ce yana gaba da ni, la in akhartani ila yawmil qiyama, ya ce ma Allah in ka cika mun alkawari na, ka jinkirta mun rayuwata zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna dhurriyatahu illa qalila, zan tugo zurriyarsa daga tushe na yi fata-fata da su, sai yan kaɗan ne da su tsallake. Wannan a cikin Alkur'ani abun yake. Allah yana gaya maka da kai yake. So bai kamata a ce kai kuma ka shiga harƙallar ka kawai a rayuwa ba kama tuna wannan al'amarin ba. Wannan tsari da ya ɗauka na zai yi faɗa da ni da kai da ke, yana daga cikin hanyar da ya bi shine amfani da aljanu ta fiskoki da yawa, duka don batar da bayin Allah, duka don batar da bayin Allah. Ɗaya daga cikin mummunar hanya da ya ɗora masu amfani, masu aiki da aljanu a kai shine shirka ma Allah. Duk waɗannan harkan bokance-bokance da sauransu duka harka ne na tsafe-tsafe, harka ne na shirka da Allah, harka ne na kafirci. Duk wanda ya shiga harkar tsafi, Allah ya ce ba shi da rabo ranar alkiyama. To shi kuma abin da yake so kenan. Duk wanda ya shiga harkar tsafi, Allah ya ce ranar alkiyama ba shi da rabo. Yana daga cikin babbar kasuwar da Yahudu yanzu suka ɗauka a duniya, samar da ƙungiyoyin tsafe-tsafe, ƙungiyoyin asiri don ɓatar da bayin Allah.
Saboda ka duk lokacin da mutum ya taso, waɗansu suna gani ko siyasa fa wannan akwai wadda suke ganin in ba an haɗa da irin wannan bokaye da tsafe-tsafen ba, abin ba zai yiwu ba. Allahu akbar. Daga ran da ka je ka shiga wani harka na tsafi, aka ce ko ka zo da jaki, ko ka zo da wata akuya mai kala kaza, ko ka zo da kaji mai kala kaza, ko ka zo da abu kaza, ko abin na abu kaza, ka san a ranan ka yi bankwana da Allah, ka yi bankwana da manzon Allah, ka yi bankwana da Alƙur'ani. Man ata kahinan aw arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu harkan tsafe-tsafen ma akwai na zamani, ƙungiyoyin asiri daban-daban ga sunan a jami'o'i, waɗansu har makarantun sakandare, ga sunan daban-daban. Duk mai neman duniya sai je ya shiga. Allahu akbar. Saboda ya samu dama akan rayuwar duniyarsa. Haka Allah ya ce, walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Allah ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, Yahudawa sun san shi, sun san shi, suna ma fatar zuwansa. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, kuma yana gaskata abin da ke tare da su. Dukkan annabawansu ya gaskata, littattafan da Allah ya saukar musu ya gaskata. Nabadha fariqum min alladhina utul kitaba kitaballahi, sai wani yanki na waɗanda aka ba su littafi sai suka yi jifa da littafin Allah wara a zuhurihim, can bayansu, ba su jefa littafin ma gabansu ba don kar su sake ganin shi. Ka annahum la ya'lamun, kamar ba su san littafin Allah ba ne. An ajiye addini, an ajiye addini. To Allah da suka ajiye littafin Allah, da suka ajiye addini, me suka yi? Yace wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai suka koma bibiyan harkan tsafe-tsafe, ababen da shedanu suke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman don batar da mutane. Allah ce wa ma kafara Suleiman walakin na shayatin kafaru. Annabi Suleiman bai kafirta ba don bai yi tsafi ba. Allah ce shaidanu su ne suka kafirta. Allah ce da suka watsar da addini kawai sai suka koma kan harkar tsafe-tsafe. Duk wanda ya ce zai yi wa duniya shigar ruwan arni, to ƙarshe inda zai je ya tike kenan, inda zai tike kenan. To duk wa'annan harkokin ana aiki da aljanu a cikinsu. Yau ya kai mata a cikin gidajen mazajensu suna zuwa suna shiga harkan tsafe-tsafe. Wata ta yi asiri wa mijinta, uban 'ya'yanta, wata ta yi asiri wa kishiyarta, wata ta yi asiri ma 'ya'yan kishiyarta. Duk lokacin da kika shiga wannan harkan, to kuma kin rabu da addinin ki, kin rabu da addini. Har 'yan kasuwa fa, wai 'yan kasuwa ma suna sihiri ma junansu. Ɗan kasuwa ne da ɗan kasuwa zai je ya neme, zai je ya shiga harkan tsafe-tsafe da sihiri, ya yi sihiri ma abokin kasuwarsa. Harkan tsafe-tsafe a ofis, harkan tsafe-tsafe a harkar siyasa, harkan tsafe-tsafe ta kowace fiska. To duka shedan ya shirya waɗannan hanyoyi kamar yadda muka karanta dama, ya ce zai bullo ma ɗan adam ta ko ta ina, zai bullo ma ɗan adam ta ko ta ina. To mafi muni cikin aikin shaidan, bin shaidan da za ka yi, shine a ce ka shiga harkar shirka da Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya sa karatuttukan da muke su zama wa'azi gare mu da zai amfane mu. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن
Sarki ya ce, kul, ka ce ma al'ummarka, uhiya ilayya, an mini wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, wata tawaga ta aljanu ta saurari karatun alqur'ani na. Faƙalu, da suka ji karatun alƙur'anin sai suka ce, inna sami'na ƙur'anan ajaban, lalle mun saurari wani abin karantawa mai ban sha'awa da burgewa, shine alƙur'ani. Aljanu sun ji alƙur'ani, suka ce inna sami'ina ƙur'anan ajaba, mun ji wani karatu, mun saurari wani abin karantawa mai burgewa, mai ban mamaki, shine alƙur'ani. Abdullahi dan Abbas ya ce kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aljanu sukan iya hauhawan junansu domin suna da wani madakata a sasannin sama inda suke zuwa suna ɗauko rahoto da suke ji na tattaunawar mala'iku kan abin da Allah ya yi wahayi wa mala'ikun na abin da zai gudana a bayan ƙasa. To idan suka ɗauko waɗannan labaru sai su zo su gaya wa bokayensu, su kuma bokayen sai su haɗa da ƙaryace-ƙaryacensu, sai a yi tabbatar da bayin Allah. Duk shaiɗan ya nuna musu wannan hanyar. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka toshe wannan kofan, sai ya zam ba su da dama da za su iya haurawa domin ɗauko waɗannan labarbaru da suke ɗaukowa domin gaya mabokayensu da matsafansu. Wata rana sun yi yunƙurin su haura, duk wanda ya haura sai ya ga wata yula, wani bom na wuta ya zo ya buge shi ya gasa shi. Suka yi juyin duniyan nan su hau inda suke hawa domin ɗauko wannan labarin, abin ya gagara. Shine ma'anan wa anna lamasna sama'a.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa anna lamasna sama'a, suka ce mukan haura sama. Wa anna lamasna sama'a, mukan haura sasannin sama. To wannan karan da muka je hawa, fawajadnaha muli'at harasan shadidan, sai muka samu saman tana cike da tsaro mai tsanani, wa shuhuban, ga kuma yular wuta da ake harbin mu da ita. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, muna da wuraren da muke hawa mu yi daku domin sauraron tattaunawar mala'iku. Faman yastami il'ana, to amma yanzu duk wanda ya haura ya ji lahu shihaban rasadan, zai samu bama-bamai na yular wuta suna dakonsa. To da wannan abin ya dame su, duk inda suka bi harbin su ake yi. To sai suka sauko, sai suka je suka samu manyansu, iyayen gidansu, mai gidansu, sai suka je suka gaya musu, ce musu yalla fa an samu matsala, duk hanyar da muke bi mu ɗauko labaran sama abun ya gagara, duk inda muka bi mukan samu wuta da ake harbin mu da ita. Manyan sai suka ce musu, ma za ka illa shay'un hadasa, suka ce haka ba zai taɓa faruwa ba sai in akwai wani sabon system da yake faruwa a duniya, an samu wani canji ne a duniya. Fadribu masharikal ardi wa magariba wanzuru ma hadha alladhi hala bainana wa bain khabari sama. Manyan shedanun su Iblis suka ce ku bazama kudu da arewa, gabar da yamman duniya, ku je ku nemo mana labari meye sabon abin da yake faruwa a duniya wadda ya sha makance tsakaninmu da samun labarin sama. Waɗansu tawagar suka yi gabar, waɗansu tawagar suka yi yamma, waɗansu tawagar suka yi kudu, waɗansu suka yi arewa. Duk wani saƙo sai aka ware tawagar da za ta yi wannan gun ta binciko me ke faruwa a duniya. A daidai wannan lokacin shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da tawagar waɗansu sahabbansa, ya nufi Suku Ukas. Suku Ukas wata babbar kasuwa ce da Larabawa suke cuncurunto don baje kolin hajarsu ta kowace fiska a kowane shekara. To Annabi kuma na amfani da damar cin kasuwar ya je ya yi da'awa zuwa ga Allah. To ya kama hanya, yana tafiya a hanyarsa ya isa wani wadi da ake ce mishi Nakla. To sai suka yi zango a wajen, sai suka kwana a wajen. A lokacin sallar asubahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sahabbansa suna sallar asubahi, yana karatu a bayyane. To sai ga wannan tawagar aljanu da aka turo su biyo wannan sashin su binciki menene yake faruwa. Kawai sai suka yi kicibis da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karanta Alqur'ani. Shine Allah ce wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni.
إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ya qaumana ajibu da'i Allah.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Wa man la yujibu da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ardi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka karkato da wata tawaga ta aljanu zuwa gare ka, yastami'una alquran. Allah ya ce suka zo suna sauraron Alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falamma hadaruhu, lokacin da suka iso daidai inda Annabi ke karatun Alqur'ani, qalu ansitu, duka aljanun sai suka ce ma junansu ku yi shiru, a saurara. Kaji aljanu sun ji karatun Alkur'ani sun ce a saurara. Yau mutane ana karatun Alkur'ani ana ce su saurara, ba sa saurarawa. Qalu ansitu, suka ce ma yan uwansu ku saurara. Falamma qudiya, lokacin da aka gama karatun aka idar da sallah, wallau ila qaumihim mundirin. Allah ce sai suka koma cikin mutanensu aljanu mabarnata, sai suka fara da'awa. Kaga an turo su akan sharri, da suka koma sai suka kama da'awa. Jama'a muna fahimta? Wannan shine first class tuba a gun Allah. Lokacin da ka ji wa'azi ka daina. Lokacin da ka ji wa'azi ka daina. Duba ta lokacin ka ne. Wai kai ka gagara yaya da ka bari? A'a, in dai abu zai kai ka wuta, ka bari, ka bari kawai, ka bari, ka bari kawai, ka bari, ka bari. Kar ka miƙa wuya ma azabar Allah. Kar ka miƙa wuya ma azabar Allah. Ka bari, ka bari. Kar ka zo ka yi ta nadamar da ba za ta amfane ka. Kar ka zo ka yi ta nadamar da ba za ta amfane ka ba. Yau mutum ne za ka samu ya tsunduma cikin sabon Allah, wai yana bi a taya shi addu'a ya bari. A taya ka addu'a ba laifi ba ne, amma in ba a taya ka addu'a ba, ba za ka bari ba. Abinda zai iya hana ka kwanciyar kabari, abinda zai iya samar maka da fitinar da baka san ƙarshen ta ba. Abin.
Da zai iya haɗa ka da ɓacin rai bayan ka mutu na miliyoyin shekaru. Ka bari, ka bari. Falamma qudiya, lokacin da aka idar da karatun aka gama sallah, wallau ila qaumihim mundirin, sai suka koma zuwa ga mutanensu suna gargaɗin su. Gargaɗi kan ba ana yi akan abin da bashi da kyau ba ne. Qalu ya qaumana, suka ce wa mutanensu, ya jama'ar mu aljanu, inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa. Suka ce yau mun saurari karatun wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, musaddiqan lima bayna yadayhi. Littafin abin da muka ji na karatun cikinsa yana gaskata duk abin da ya zo gaba gare shi, manzanni, annabawa, littattafan da Allah ya saukar bai saba musu ba, ya gaskata su. Ya haɗi ilal haq, littafin yana shiryaswa, yana ɗora mutane kan hanyar gaskiya, wa ila siratin mustaqim, yana ɗora su akan hanya miƙaƙƙiya, ita ce hanyar shirya. Kun ji abin da suke gaya wa aljanu yan uwansu. Ya kaumana, suka ce ya ku mutanenmu, ajibu da'iyallahi, ku amsa ma wannan mai da'awar na Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk fa wannan abun da ake, annabi bai san sun zo sun saurara ma sun tafi ba. Ya kaumana, suka ce ya ku mutanenmu, ajibu da'iyallahi, ku amsa ma wannan mai da'awa zuwa ga Allah din, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, ku gaskata shi. Yakfir lakum min dhunubikum, in kun yi haka Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, Allah zai tseratas da ku ya cece ku daga azaba mai raɗaɗi. Sai kuma suka ce musu wa man la yujibi da'i Allah, duk wanda bai amsa ma wannan mai da'awa zuwa ga Allah ba, fa laysa bi mu'jizin fil ardi, to ba zai gagara ba a bayan ƙasa. Yo aljanu ma ba su gagara ba balle kai. Wa'azi suka yi ma 'yan uwansu, suka ce ku yi imani ku gyara, in kun gyara Allah zai muku gafara ya tsare ku daga azabarsa. Wa man la yujibi da'i Allah, wadda ya ƙi ya amsa wa manzon Allah, wadda ya ƙi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falaysa bi mu'jizin fil ardi, bi zai gagara ba a bayan ƙasa, da a iya biyar da shi. To aljannu ma suka gaya ma junansu da a iya biyar da su balle kai. Walaisa lahu min dunihi awliya, kuma bayi da wani majibanci ko mataimaki koma bayan Allah. Ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan su ne suke cikin bata mabayyaniya. To wannan abin da ya faru na sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan tawaga na aljanu suka yi annafar daga mutum 3 zuwa 9 ko zuwa 10, sauraron da suka yi, to Allah sai ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa fa lokacin da kake sallah a waje kaza a lokaci kaza, wata tawagar aljanu sun zo sun saurare ka, gashi har sun koma cikin 'yan uwansu suna musu da'awa zuwa ga Allah. Ga abin da suka gaya musu, ga abin da suka gaya musu. Qul, Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, uhiya ilayya amini wahayi annahu istama'a nafarun min aljinni, wata tawaga ta aljanu ta yi sauraro na karatun alqur'ani da ka karanta. Faqalu, sai suka ce inna sami'ina qur'anan ajaban, mun saurari abin karantawa wannan littafi na alqur'ani mai burgewa, mun saurari abin mamaki, mun saurari abin sha'awa. Aljanu ne suka saurari alqur'ani suka ce inna sami'ina qur'anan ajaba. In zaka karanta alqur'ani ko ka sa karanta maka alqur'ani, ka saurari alqur'ani cikin natsuwa da tadabburi, zaka gane qur'anan ajaban, zaka gane alqur'ani gagarba ne, ya sha kan tunanin mai tunani. Ba yadda za a yi ka saurari alkur'ani ka fahimci alkur'ani kuma baka yadda Allah ne ya saukar da alkur'ani ba, saboda yadda alkur'ani ya kewaye kowa, doctor, yadda ya kewaye kowa, yadda ya kewaye komai, duk Yadda za ka ji ayoyi akan shugaba mai zalunci, masu kuɗi da suka ƙi taimako, haka ayoyin suna nan rututu na malaman da suka ƙi Allah. To kaga inda policy ne na malamai, ai da su ɗan rage wuta wa nasu, to su ma nasu har akwai inda aka tsitsine wa malamin duniya. Shi yasa kar ka dinga bata lokacinka wai ayi wa'azi ka ji kamar da kai aka yi. Shi ma mai wa'azin in don Allah zai yi, wallahi sai yayi da kansa. Da kowa Qur'ani yake, da kowa Qur'ani yake. Kawai kana ji ne ana karatun, wani matsewa kawai ake. Yadda take taba kowa haka take taba mai karatu. Wannan abin mamaki ne. Idan da wani ne ya zo da tsarin, da zai ba da kariya ma kansa. Inda wani ne ya zo da tsarin, da zai ba da kariya ma kansa. Ka dubi yadda Ƙur'ani ya kewaye komai. Da aka fara labarin rayuwa tun daga neman aure, ba duniya ne ake rayuwar ba, to tun daga neman aure, wada a aura, Allah ya faɗa. Waye ba da a aura ba? Ya ce banda mushirka, banda wacce na ka karanta ba aram, ai suna da yawa. Banda mushirika, wala tankihul mushrikat. In mata ne aka ce musu wala tunkihul mushrikin. Banda kuma yar iska. Wal musanati minal mu'minati wal musanati minal ladina utul kitaba min qablikum. Ko musulma ne Allah ya ce sai kamin miya mai mutunci da ka aure. Banda mazinaciya, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Banda wacce take bin maza, take hulɗa da maza, wala muttakhidhati aqda. Kar ya zama tana da boys friends. Idan an zo auren yayi da Allah ce ku ba da kaza. In an zo ɗaura auren yayi da ai, in an samu ciki yayi da ai, in an zo zaman yayi da ai, idan an haihu yayi da ai, wajen shayarwa yayi da ai, idan uba ya mutu suwa da su ci gaba da riƙe yaro, nauyin akan waye ke kai, meye hakkinka? In an zo ana zaman auren waye oga? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wajen zamantakewan yayi da ayi, wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, kowa ya kyautata ma dan uwansa. Qur'ani ya ce yayi za a zauna da makwabci. Idan tafiya ta haɗa ka da wani a hanya ko a mota, yayi da ku yi? Allah ce ga yadda da makwabcin da ba musulmi ba ne yayi da ayi? Qur'ani ya ce ga yadda za a yi. Idan aure ya mutu yayi da ayi? Qur'ani ya ce ga yadda za a yi. Shi alqur'ani, walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Wani gu ya ce walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin.
ولقد ضربنا في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane misali, duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata ta gudana a kai, Allah ya ce mun buga muku misalinsa a cikin alqur'ani la'allakum tatadhakkarun. Allah ce domin kuwa astu. Duk misali ka duba alqur'ani, ba wani kundi da yake ɗauke da wannan tsari, babu wani kundi da yake ɗauke da wannan tsari. Abincin da za ka kai gidanka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Kar kana da wadatar da matarka da 'ya'yanka da su karya da ti da kwai ka dinga ba su kunu. Allah ce kowa ya riƙe iyalansa gwargwadon ƙarfinsa, mawadaci ya riƙe gidansa gwargwadon wadatarsa, wadda ba yi da shi ya riƙe gwargwadon wadatarsa. Babu wannan a dokar Najeriya. Min kulli matsalin, min kulli matsalin. Allah ce kowane misali.
In dai rayuwarku tana buƙatar abun, Allah ce mun buga muku misali. Yaya za a gudanar da rayuwa? Idan maruwata ne, ga misalin su a Qur'ani, ga su inna balauna. Idan masu alfahari ne, ga su wadrib lahum matsalar rajulai. Idan masu kyauta ne, ga su nan. Idan shugabanni azzalumai ne, ga su Fir'auna. In shugabanni adilai ne, ga su Annabi Suleimanu, ga su Zulkarnaini. Idan masu kuɗi mugaye makiya Allah ne, ga su Karuna. Idan malamai na Allah ne, ga su nan. In 'yan duniya ne, ga su Bal'am. Harkan ci da addini, duk wani misali, duk wani misali. Suka ce mun ji wani abin karantawa mai burgewa. Ba su taɓa jin wani abu da ake karantawa irin Alkur'ani ba. Kai ma baka isa ka ce ka taɓa jin wani abu da ka karanta a karance karancen ka irin Alkur'ani ba. Baka taɓa ji ba. Inna sami'na qur'anan ajaban. Shi yasa ai Alkur'ani ya gagara, ba a taɓa wadda ya ce bari ya ƙalubalanci Alkur'ani ba. Kai da ta kai ta kawo, Allah ya ce ma Larabawa, tunda su suna da wadatar fasaha, kulla inijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce kulla inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran. Allah ya ce ka gaya musu, inda mutane da aljanu za su haɗu a nemo ƙwararrun masana a cikin mutane, a nemo ƙwararru a cikin aljanu, duk wani fanni na ilimi da suka goge a zo da su, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo da irin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, Allah ce ba za su iya zuwa da shi ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi na taimaka masa shi, Allah ce ba za su iya ba. Da suka gagara, Allah ce to ku kawo sura 10, sura 10.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce to an rage daga kawo Qur'ani duka, yanzu a kawo sura 10. Ba da su so ba, sai dai ka kawo hauka. Allah ya ce to an rage daga sura 10 a kawo sura 1. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, Allah ce har in kuna da kokonto da shakka kan abin da muka saukar wa bawanmu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani, fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura guda ɗaya irin na alqur'ani. Kamar inna a a'tainaka al-kausar, Allah ce ku je ku shiryo guda ɗaya da ku da duk masu ilimin ku, ku zo da shi. Wadda ushu hada'akum, Allah ya ce fa mun ba ku dama, duk wadda zai taimake ku wajen samar da suran, Allah ce ku gayyato shi ba ku. In ma da kai satan ansa, Allah ce an baka dama kai satan ansa. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, Allah ce tun da kun gagara, nan gaba ma ba zai yiwu ba. Allah ce ba zai yiwu ba, zuwa da Qur'ani ba zai yiwu ba. Qur'ani maganan Allah ne, maganan wani ne ake iya zuwa da irinta, amma banda maganar Allah. To suka ce inna sami'na qur'anan ajaban, mun ji wani abin karantawa Mai ban sha'awa da ban ƙayi, akwai abin mamaki cikin zubinsa, akwai abin burgewa cikin zancen. Sai kuma suka ce,
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Ya hadi ila rushidi, wannan littafi da muka saurari karatunsa, ya hadi ila rushidi, yana shiryaswa, yana nusarwa zuwa ga shirya. Duk abin da zai ɗora ka sai ka samu dace ne, in ji aljanu. Duk abin da Alƙur'ani zai ɗora ka akai sai ka samu dace ne abin. Kasan shi shari'a ta Allah, mutane masu son zuciya ba za su so shi ba. Ko a gidanka ne, in dai kana da son zuciya ba za ka so tsarin Allah ba, domin shi tsarin Allah babu dannel. Ba za ka danne matarka ba, ba za ka danne 'ya'yanka ba, baƙi akwai hakkinsu. To kai kuma dama a gidan kana so ka yi ba bakere ne, abinda kake so a yi kawai shi za a yi. Kaga ba za ka yadda da shari'a ba. Abin da ya sa kaga duk an ƙi bin shari'ar, ba wai ba a san shari'ar ita ba ce daidai. In an zo da shari'a, gwamna ba zai danne talaka ba, minista ba zai danne wani ba, wani ba zai ci hakkin wani ba. To kaga idan akwai kuma mai son babakere, ba zai yadda a yi wannan abun ba. An ɗauki masinja ya yi aiki a ofis ɗinka, in za a bi shari'a ba dama ka aike shi siyo recharge card. Aikinsa na ofis zai yi, daga cikin aikin ofis ɗinsa babu dama ya je siyo ma recharge card. Direbanka babu dama matarka ta aike shi, don ba aikin da aka ɗauke shi ba kenan. To idan an ce a bi shari'a, to akwai abin da fa yallaɓai dole ka yi da kanka. Ko wannan wanke-wanke da kaga ake ɗiban 'yan mata, in abin da aka ɗauke ta ta zo ta yi wanke-wanke da shara, ba ku da dama ku tura ta ta ɗebo muku ruwa. Sai dai in za ku yi ciniki ta biya ku, ku nemi ruwanku da omonku da sabulunku, ta zo ta muku wanke-wankenku ta muku shara ta tafi. Amma a ba ta kuɗi ta tafi kasuwa ta yi cefa ne, zalunci ne, don kun gabata da shi baya cikin aikin da kuka ɗauke ta. Direbobi nawa aka ɗauke su aiki a ofis suka dawo aikin mata da 'ya'yan masu gidansu? To in da a bi shari'a duk ba da a yi wannan ba. Saboda haka dole aka danne shari'an da ƙarfin tsiya. Kar kuma ku dinga ɗauka wai daga sama ne, a'a, har mu a cikin gidanmu ba ma son shari'a. In mutum zai yi doka kawai zai yi ne na shi mai gida ne, ba tare da duba ya dace ko bai dace ba. Matarka ta ziyarci 'yan uwanta dole ne a musulunci, dole a dubi munasaba. Ba haka kawai da aka ce ba da ki je ba. Wata kilfa dalilin ba za ta jan ba, kawai ya sa ta wani aiki ne ba zai ce ba za ki je ba. Kaga ai sun yi one one kenan, ita ta saba shi ya saba. A shari'ar musulunci babu dama ka bar matanka wai sai ta tambaye ka tukunna ta je ta gaida babbanta. Yadda kake son babbanka haka ita ma take son babbanta. Alakar da ke tsakaninka da baffanunta da baffanunka da yayunka haka ita ma. A cikin gidansu nan akwai kaninta wadda a rayuwar da ta yi a gidan dare da rana ba sa rabuwa, sanadiyar aurenka ta rabu da wannan yaron. Don me ba za ka tuna cewa watakil tana kewan waɗannan ƙannanta ba? Ba zai taɓa ce mata ki shirya in kai ki ki je ki gaida ƙannenki, ko ki je ki gaida yayunki, ko ki gaida ƴan uwanki ba, sai ran da ita ta ce za ta je, nan ma in ta yi sa'a. Yadda duk ka ji kake son ƴan uwanka nan, yarinyar nan duk tana da ƴan uwanta, duk tana da ƴan uwanta, tana da yayu. Wataƙila a gidansu nan akwai wadda komai tare suke yi da ƙanwarta. In aika ne tare za su je, in makaranta ne tare za su je, sama da shekara 15 haka suke. Sanadiyar aurenka yau take wata bata ga yarinyar nan ba, kai ba za ka yi tunanin ya kamata ta je ta ga 'yan uwanta ba? Haka ne. Wani ma 'yan uwanta bai so ya gansu a cikin gidansa. Zai iya gaya mata ma ni fa yarkin nan karin sake ganin ta a gidan nan. Ba laifi ba ne in ta zo da fitina a hana ta, amma dai ba tsabar rowa da ƙwauro ba.
Ma haka ɓangarenta, haka ta gamu da shi da cikakkun haƙoransa, ba ta san faɗi tashin da iyayensa suka yi ya zama mijinta ba. Haka kawai za ta zo ta ɗauke wuta. Ita ma ba ta son 'yan uwansa, ba ta so 'yan uwansa su dinga zuwa gidan. In ƙanwarsa ta zo ranta ya ɓaci, in yassa ta zo ranta ya ɓaci, wata in mahaifiyarsa ma ko mahaifinsa ya zo gidan ranta ya ɓaci, tana musu munanan halaye. To kaga akwai gyare-gyare a cikin abubuwa. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryaswa, yana nusar da bayi, lillati hiya aqwam, ila tariqati allati hiya aqwam, zuwa ga hanya mafi dacewa. Matukar mutum zai riƙe alqur'ani to ya dace, ba yadda za a yi ya bi qur'ani bai bulle zuwa ga alkhairi ba. Yahdi lillati hiya aqwam. Allah ce wannan alkur'ani yana shiryaswa zuwa ga tafarki mafi dacewa. In dai mutum zai riƙe alkur'ani tiryan tiryan, duk inda ka ga yayi kayi zuwa ga alkhairi zaka bulle. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati, sannan yana bushara ga mu'minai waɗanda suke aikata ayyukan alkhairi, anna lahum ajran kabira, suna da babban sakamako a ranar alkiyama. Yahdi ila rushd, suka ce alkur'ani yana shiryaswa zuwa ga shiriya, ma'ana yana nusarwa, yana tsinkayarwa zuwa ga shiriya. Duk abin da alkur'ani zai nusar da kai zuwa gare shi to dace ne. Fa'amanna bi, fa'amanna bi, suka ce mun yi imani da alkur'ani. Kun ga suna sauraron alkur'ani, da suka ji alkur'ani, suka ji abin da alkur'ani ke tattare da shi na shari'a, fa'amanna bihi, suka ce mun yi imani da shi. Wallan nushrika bi rabbina ahada, suka ce ba za mu yi shirka da Ubangijinmu da wani ba, mun daina, mun daina. Kaga kyakkyawan jin wa'azi kenan. Sun ji karatun, sun yi jawabi game da shiriyar da suka ji a cikin karatun, suka ce mun yi imani, suka ce kuma shirka da kafirci mun daina, mun daina. To gangariyan tuba zuwa ga Allah kenan. Innama taubatu ala Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Na'am. Allah ya ce innama taubatu ala Allah, iyakar tuban da Allah ya sa ma kansa cewa zai karɓa. Lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, su ne waɗanda suke mummunan aiki a cikin wauta da dabbanci, ana gararan ba a rayuwa. Lokacin da suka ji wa'azi, sun mai tubuna min qarib, take Allah ya ce sai su tuba. Allah ya ce wannan ita ce tuba da Allah ke karɓa. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, to waɗannan Allah kan karɓi tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Jama'a mun fahimta? To wannan ita ce tuba, ita ce tubar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Ya samu da yawansu a cikin rayuwa ta jahiliya, duk ayar da aka karanta to ayar shikenan kuma an fara aiki da ita. Mutum ba zai dawo ya ce maka wai shi wai ya gagara bari. A'a, Abdullahi dan Mas'ud ya ce aya goma goma annabi ke ba mu, mu ke karantar da mu, mu haddace, mu fahimci ayoyin, mu karanta fiƙihunsu, mu yi aiki da su kafin a ƙara mana waɗansu ayoyi. Ya ce mu fa alƙur'anin nan mun karanta shi ne da karatu da fiƙihu da tafsiri da aiki, da aiki. Amma yanzu an yi karatu kowa zai tashi, abin da ya ji ya mishi ya ɗauka ya ɗauka, abin da bai mishi ba ya bar ma shari'a kayan. Allah.
Ya samu dace. Ya hadi ila rushidi, yana shiryaswa, yana nusarwa zuwa ga shiriya. Fa amanna bihi, suka ce mun yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, suka ce ba da mu sake shirka ma Ubangijinmu da wani ba, ba da mu sake hada Allah da wani ba. Yanzu mun ji ga lokacin da suka yi sauraron, bayan sun yi imani su ma har suka je suka yi da'awa wa bayin Allah. To Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Fasubhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.